Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba. Ba mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fa ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Dan halak, dan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakani kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yi shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu za a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki. Ke tun kan dare yi, wallahi ki fito da wanda ya miki wannan cikin.
Na shiga uku.
Yawa duk wani mai yunkurin yi miki illa, Allah ya tona asirinsa.
Producer Hayatuddin Yakubu, co-producer Mujutapa H. Muhammad, story Hussein Ali Muhammad, screenplay A.U. Usman.
Dan halak, dan halak.
Directed by Hussein Ali Muhammad.
Dan halak.
Yau ɗin nan zan aika ki lahira.
Dan halak, dan halak.
Don't be left out.
Dan halak, dan halak.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several colleges, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mi idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ke kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake.
Ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai san farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika, ku fito da shi. Wa shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sani wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne. Wace ce ke? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da zai auri guguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarta don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya riƙa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren, ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai kace kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata Ta Ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata Ta Ce Shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata Ta Ce Shaida.
Maryam, ga mai gidanki ya bayyana a gabanmu a kotu kamar yadda kika buƙata a gare shi. Shin me kike da jawabi a game da shi?
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake.
Ka ji buƙatar da matanka ta tafi da shi. Shin kana da buƙatar ka sake ta ko kuwa akwai jawabi a gare ka?
Ya mai girma mai shari'a, ina da ja.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Na ji.
To ko kina da wani dalili da yasa ki da wannan buƙatar da mijin ke sauke?
Ina da shi.
To, sanar da kotu.
Baya bani hakkina na aure.
Ka ji abin da matarka take buƙata. Shin gaskiya ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne ya mai shari'a. Hasali ma tunda muka yi aure da ita ban taɓa kusantar ta.
A yi shiru. Malam Sani, ka san cewa sauke hakkin aure na daga cikin wajibai tsakanin ma'aurata?
Allah gafarta malam, na
Ba ka da lafiya ne?
Lafiya ta kalau ya mai shari'a.
Ba auren dole aka yi muku?
Ina son ta tana sona akai mana aure.
To ka daina son ta kenan yanzu. Ko ta yi muku wani laifi ne?
Ban daina son ta ba, kuma ba ta yi min laifin komai ba. Karewa ma na fi son zama da ita a kowane lokaci a yanzu.
To, me yasa ba za ka sake ta ba? Tun da yake ba za ka iya sauke nauyin hakkin shari'a a kanta ba.
Allah gafata malam. Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Saboda ina son ta matuƙar so.
Ai, kada ka ɓata kotu. Kotu ba ta son yawo da hankali ta hanyar rainin hankali.
Allah gafata malam. Gaskiyar abin da ka tambaye ni a raina shi na faɗa maka. Ni kuma ina gani a gani na mutum ya yi wa kotu ƙarya shi ne raini. Ba wai ya faɗa mata gaskiya ba, komai ɗacinta.
To, me ya shaidan ka cewa kana son Maryam?
Allah gafata malam, matata ita ce shaidata. Kuma na tabbatar da idan ka tambaye ta abin da na faɗa shi za ta ƙara maimaitawa. Ita kanta ta san cewa ina son ta matuƙa.
Allah ma Maryam.
Na'am.
Kin ji abin da mijinki ya faɗa?
Na ji.
To, ki dubi girman Allah. Ki faɗa mana gaskiya abin da kika sani. Shin mijinki yana son ki ko ba ya son ki?
Yana so na.
To kuma har yanzu kina so a raba auren ki da shi? A buɗe baki zaki ke magana.
Eh, ina so a raba auren mu.
Duk da cewa kin yadda yana son ki?
Eh.
To, kan haka ne. Ki bar wa kotu labarin halin zama auren tsakanin ki da shi da kuma hujjar ki na son warware shi.
Tun a daren farko na aurenmu, na fara fuskantar matsala da mijina.
Na'am.
A yi kira da su, tambarin
Ko kuma in goge ku.
ka goge za su na aiki malam.
Wani lokaci batun naka ne. Hannu gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan.
Za so ba.
A abada mun tula na gode maka.
Silai ba, yar mutum ma ta gidan ɗansu ba.
Sai masani ya yi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mani alheri. Alƙalin nama na Audu wakili.
He kiran ƙungiyar waƙar.
Yanzu koma ya yi mani na gode masa.
Ƙungiyar tare hama ba.
Mu je jama'ar in gano jama'ar kirki.
Allah kai mu jama'aran.
Mu je jama'ar in gano jama'ar kirki.
Allah kai mu jama'aran malam mu miƙe kafar mu.
Garin ga shugaba salamatu daidai ne. Na'am.
A yi kiran su, tambarin abin ba mun ba.
Ko kuma in goge ku.
Wannan garin Aliyu, jama'a,
An ba su da Allah. Yi addu'a sa musu albarka sun.
A? Ban gane da Allah saurara. Ya za a yi ku ce mu tashi mu tafi ba a ba mu kuɗin siyan baki ba?
To wannan Samira ai bai shafa guda ba.
A'a, ya shafa, ya shafa. A'a, gaskiya a'a.
Eh, ma sai.
A'a, abu fa ba za a samu bakin amarya ba fa sai an sallame mu fa.
Za mu sallame ku.
Ke ciki. A'a, kafa mu je a mana wayo fa.
Tashi mu je.
To ni ba na son baki.
Ina fama da masu.
Ba wani maganan masifa. Bismillahi. Kuma ba a sallame mu ba yanzu nan za su ga mun dawo.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا.
Maryam. Maryam. Tashi, rana fa yayi fa. Kina nan kina ta bacci. 11.
Muna shi irin sallah ka samu mu kai ta yi jiya.
Ni ma falala mana. Yau ma za mu sake yin irin ta.
Allah karfa mu asiri.
To, na ji da yanzu dai ki tashi ki je ki shirya mu je mu kare kuma.
Ni fa bacci bai ishe ni.
Ai ko dole haka za ki haƙura ki tashi. Saboda nan ba da daɗewa ba za mu fara yin baki a cikin gidan nan. Maryam.
Yanzu fa sai na je na shirya abinci ko.
Na wuta ciki, ci kawai zaki.
Kana nufin kai?
Ƙwarai kuwa.
Ashe ga dama girkin maza yake da daɗi.
Ai dama maza sun iya girki. Kawai ban cika yi ba.
Na ga alama. Yanzu ka san me zai faru? Za ka dinga yin girki a gidan nan, shi nan ka hutar da ni.
Ƙwarai kuwa. Ke kuma sai ki riƙa fita kina neman abin da za a girka din ba.
Amma dai ba za ku fita ba ko?
Zan fita amma gidan umma zan je. Saboda akwai bakin da ya kamata a ce an sallame su. Sannan kuma zan biya wajen su sagir in yi musu bangajiya.
Da Allah in ka ci ka tafi. Ka ci sosai.
Ba zan zai da bai fi in yi kwana 3 ba.
Wallahi sai in bi ka.
Ba ki da haƙuri.
To ya Maryam ɗin?
Maryam lafiya kalau.
To komai dai lafiya ko?
Ba komai umma. Na sa ɗan Liti ya je ɗauko mota ya kwashi mutanen Bauchi ya mai da su har gida.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya abin da suka yi, sun yi tattaki, sun zo sun mana abin arziki, Allah ya saka musu da alheri.
Wallahi gashi na ga har da ƙoƙarin wai gudunmawa suka kawo ma.
Kuma? Kai mun gode. To Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin umma.
Ba da zaman haƙuri.
Amin amin.
Dan ka san ita rayuwa. Komai dan haƙuri.
Gaskiya ne.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ya ga ruwa ka sha kafin gama abincin zuba ma.
A Shamsi ya bar abincin nan naki. Barni da ruwan kawai.
Sunan wani abu wai jan baki. Kun fanta abinki. Yaya za a yi ango ya baro gida kuma bai ci abinci ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba.
Yawwa umma, ina so zan biya ya gidan amarya.
A'a. Ba za ki bi shi ba. Dan in kin tafi yaushe za ki dawo?
Da yamma.
Me za ki hau?
Zan hau a daidaita in dawo.
To ai kaji, gaskiya ba zan ki ba.
A'a, mu rabu da ita fata fita ran ba komai ai. Amma dai zan yi biye-biye sosai kafin koma gida fa.
Na yadda yaya.
To ai ka gani. Ai kai ka daure mata gindin mata bi ka tun yanzu.
Ba komai umma, za ta taya ta hira ne. In ga yanzu da bana nan ai da tana gidan sai su yi ta hira.
Dan dai ka ce haka ne.
Na yi da Shamsiya ta tsaya in ka dawo ka kai ta gida take. Ko in za ta mutu ba.
Ai yar ƙauye ce. Wallahi da ta sake na dawo gidan nan na same ta. Har kwana ma sai ta yi gidan nan.
Kwana? A wani gida? Amma ka taɓa jin mutum ya kwana a gidan amarya?
To ai sai a fara akan mu.
Mu? Kana nufin za ka iya barin haka ta kasance?
Me haka na ga kin wani ruɗe sai ka ce wadda aka ce za a ƙwace mata angonta.
To ai magana ce taka wata iri.
To Allah ya baki haƙuri. Dama so nake in gwada ki in ga ko kin damu da ni.
Ta ya za a yi in auri mutumin da ban damu da shi ba?
Ya isa,
Kar ki kai ni inda Allah bai kai ni ba, tsokanar ki nake yi. Shikenan. Ina nan zuwa. Na san abin da yake damin ki.
Za ka je ka sani bacci.
Ina zuwa, barin gama cin abinci, in ke kin ƙoshi ban ƙoshi ba.
Da idanuna na gamo da yarinya, kyakkyawa ke nake yi wa soyayya.
Da idanuna ne gamo da babban yaro, kyakkyawa kai nake yi wa soyayya.
Kin san dai kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama na duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyun murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami. Ni dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa na yi murna.
Idan za na misalta yanayin matsayinki, dole 'yan mata za su dinga jin haushinki. Domin ko zan mai da su a can bayanki, tsantsar girma sai su gaida ɗan kwalinki. In ana son shauki, an kira sunanki, a nan take komai nake da shi zan ba da.
Da idanuna ni gamo da babban yaro, kyakkyawa kai nake yi wa soyayya.
Da idanuna na gamo da yarinya, kyakkyawa ke nake yi wa soyayya.
Cikin sunaye in ce da kai tauraro, su kuma gayu sun kira ka babban yaro. Kalamin bakin ka sun ka ɗauke shi aro, har gurin 'yan mata domin su yau sauraro. Albishir ce goro, soyayya ta yi tsaro, cikin raina ba kamar ka ko an tona.
Da tunani mai kyau ake ginin alkhairi, mu kasance a tsaftace mu kore sharri.
Biyo tanadin da za ya zama da jari, don wata rana ba mu nan sai labari.
Wa yake kin ƙari, ke nake wa kirari.
Gamo nan da kai ciki akwai alkhairi.
Da idanuna na gamo da yarinya, Kyawa ke nake yi wa soyayya.
Amarya ba ta laifi. Kin ga da ke wani sheki kuwa?
Shekin lafiya?
A'a. Ai dole. Na san ma yau ganin mu ne yasa angon ya fice gidan nan da wuri.
Ai ba ma sai kin faɗa ba Hajara. Kin san yadda angwayen zamanin nan suke.
Eh fa. Wani lokacin da aka yi bikin mu, in gaya miki mijina na makale a gida bai son fita. Bai ma son mu yi baki.
Haba dai.
Kin ji wai tambaya take. Da Allah kake rena mana hankali, mu fa mun san komai.
Ni kusan Allah, wallahi babu wani abin da ya dame ni yanzu irin in ya aure.
Gaskiya kan Samira gwara ki harma. Saboda a gaskiya ba abin da ya fi auren so daɗi. Dan mijinki na son ki ko da yaushe yana Nana iya miki.
To Allah ya sa mu dace. Allah nuna mana lokacin.
Ni fa ran da aka kai ni kuran abokan sa ya ce masa su tafi, an gama siyan baki, baya son ganin su.
Da haka suke yi. Lalle kam.
Hajara, kin san me yasa na matsa sai kin zo yau ɗin nan?
A'a, sai kin faɗa. Don na yi mamaki ƙwarai da gaske. Kin san babu daɗi daga yin aure mutum ya fara zarya a gidan. To amma me ya faru?
Aminci ne yasa na kira ki. Saboda ba zan iya tattauna maganar nan da kowa ba. Asali ma hiran da kuka yi da ke da Samira ranar da kuka zo gidan nan ita ta bani ƙarfin gwiwar tuntuɓar ki.
Ina jin ki.
Hajara, kin san tun da na tare a gidan nan babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da Sani.
Ban gane ba. Maryam, ko dai wasa kike yi?
Wallahi da gaske nake.
To in haka ne, me dalili? Tsoron shi kike yi? To idan tsoro ne, ki sani akwai haihuwa a gaban ki.
Ni ba tsoro nake yi ba. A'a. Ai abin da baka sani ba shi kake tsoro, haka yake riƙe gurinsa.
To me ya faru?
Ni a nawa ganin shine baya so. Saboda bai taɓa attempting neman haka daga gare ni ba. Kuma gaskiya ni ba zan iya yi masa magana ba. Dan ina jin nauyin kada mutunci na ya zube a idonsa.
Maryam, Sani mijinki ne mai sarauta da saka. Babu wani magana ta da mutunci a gare ki. Kuma kamata ya yi ki magana da shi. Ki sani, ba mamaki akwai wata matsalar da ke ba ki san da shi ba. Kin ga idan ciwo ne, sai ku nemi magani cikin rufin asiri ba tare da kowa ya sani ba.
Akwai magana da nake son yi.
Na san abin da yake so ki faɗa. Ba sai kin bata bakin ki ba.
To idan ka san abin da nake son faɗa, me nake son faɗa?
Tunda na ce miki na sani, na sani. Ki bari gobe da safe zan faɗa miki koma menene.
Me dalilin da yasa ba za ka gaya min yanzu ba?
Tunda na yi alƙawari zan faɗa miki gobe da safe. Amma ina so ki cancaɗa kwalliya kuma ki tashi da wuri. Kin ji?
Shikenan. Allah ya kai mu. To Abba, Allah ya ƙara lafiya. Mu za mu koma. To.
Abba, dama ina da ɗan wata magana da nake so ne. Akwai wani abokina da yake aikin wato likitanci a ƙasar Masar. To na yi masa magana akan ya nema mana wani asibiti a can wanda yake ganin za a iya maganin wannan cutar da ke damunka. To alhamdulillah an yi sa'a.
An samu wannan asibiti don ya turo mai bayanai akan asibitin. Abin da ya rage kawai yanzu a shirya ka a tura ka wancan ƙasa don wannan magani.
Na gode. Mashi albarka. Mai saka da alheri.
Amin sun
Nasihan da zan ƙara maka Sani. Kana ji? Nasihan da na yi maku lokacin da aka ɗaura aure, ita zan ƙara yi maku. Ku zama masu haƙuri. Ku yi ta haƙuri da juna. Kuma ku riƙe sirrin junanku. Ku zama masu riƙon sirri junanku. In kuka yi haka za ku ji daɗin rayuwa. Duk abin da ba a haƙuri ba za a ci riban shi ba. Kuma duk abin da aka kasa riƙe sirri shi ma ba a cin riba. Na shi albarka.
Wannan haka ne, ya faɗa muku gaskiya. Ko da yaushe idan abu ya faru tsakaninku, ku yi ƙoƙarin zama domin ku fahimci junanku.
Insha Allah.
Kuma ina na iya jira. Ba ruwana ne.
Ai Umma ce ta ban baki. Kin cika kofin siya. To shi kenan Maryam, ku da gida.
To kin ji abin da ya gaya min Hajara.
Maryam, wannan fa ba an same kyau ya baki ba. Idan har yana ji a ransa zai iya zama ba tare da ya kusance ki ba, to lallai akwai wacce take ɗibe mishi kewa a waje.
To yanzu ya zan kenan?
Maryam, ku sake yin magana da shi, domin ni a gaskiya ban yarda ba. Ya fito ya gaya miki ainihin gaskiyan halin da yake ciki kawai, Maryam.
Na gode. Samiwa.
To shikenan, sai an jima. Akwai matsala.
Hello Tima. Ya gida, ya aiki? Ah, sorry, wallahi ba na kusa da wayan ne sai yanzu naga calling ɗinki. Ya aka yi ne? Okay, wallahi ina sana amma mantawa na yi. To babu damuwa. Okay to, na gode, sai na zo. Aha.
Wace ce Tima?
Tima wata abokiyar aiki na ce, ban take office ɗinmu? Ba kin santa ba?
Shi ne take kiran ka yanzu?
Wallahi kira na ta yi, ashe kin ga hutuna ya ƙare, ni kuma ina nan ina zaune a gida. Ashe ya kamata yau a ce na koma aiki ba. Shine ta kira ni take sanar da ni, na manta wallahi.
Duk dai mutumin da ya san darajar aure ya san cewa kiran magidanci a wannan lokacin ba nashi ba ne.
Kira na fa kawai ta yi ta tunasar da ni, ba wani abu ba.
To tunda ta kira ka, ka tashi ka je mana, tunda na ga ka fi gane alaƙar ka da ita.
To ya za in tashi in tafi aiki cikin dare haka?
Hey. Sanda.
Ne dai?
Mai wannan?
Menene? Oh. Kamar jan baki ko?
Kama ne? Ko ka ɗauko a motarka?
Wallahi ina ganin Tima ne. Dan ita kaɗai na rage wa hanya daga ofis.
Yanzu Sani, ko girma na baka gani ko mutunci na baka gani kake gaya min Tima ce?
To menene a ciki? Abokiyar aiki na ne kamar yadda na faɗa miki. Ina yawan rage mata hanya duk sanda muka tashi daga ofis. Idan kuma na riga ta tashi tafiya ta nake bana jiranta.
Gaskiya ha'incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matanka. Ba Sani. Haka ranan fa ka kalle ni na gari bam a cikin motan ka kace min na Shamsiya ce ko wace ce?
Wannan wani irin magana ne Maryam? Wani irin magana ne wannan? To Allah ya baki haƙuri. Ya haƙuri.
Wallahi ba zan iya da mugun hali irin naku na maza ba.
Maryam. Maryam.
Haba Maryam. Ki kwantar da hankalinki. Na faɗa miki babu abin da ke tsakanina da Tima. Idan da akwai da zan faɗa miki. Kin ji na rantsa miki da Allah.
To me yasa kake gudu na? Me na yi maka?
Maryam, ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba. Soyayya ce ta sa na aure ki. Kuma tun lokacin na ganki Maryam, ni fa na fara ce ina son ki. Kuma yau ga ki a cikin gidana a matsayin mata. Me yasa za ki riƙa daga hankalinki?
Saboda ka ƙi ka nuna min ni ma mace ce mai daraja a cikin mata.
Maryam, abin da yake magana a kai ba shi kaɗai ba ne darajar mace a gidan mijinta.
Kaga, wannan abin da kake yi babu yardan Allah a ciki. Kawai ka fito fili ka gaya min gaskiya abin da yake ranka a kai.
Maryam, babu abin da ke cikin raina in ba alkhairi ba.
To kai abin da ka ga dama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ya kai baka je airport din ba?
A, wai ba gida?
A'a. Baka san yau ake kai Abba ba? Ai yau za su tafi ƙasar Masar.
Amma kuma kin same shi a gida? Wato kin ga to bari in saurin je in abin in same shi. Na'am.
Minti ɗaya.
Bare.
Da Allah. Wace ce Tima da suke mu'amala da Sani?
Tima. Wata abokiyar aikinsu ne a wajen aikinsu, menene?
Kuma babu wata alaƙa tsakaninsu.
Kai. To wannan abin da kike so ki faɗa dai in dai ba wai wata zoliya ce ko wani abu ba, ina Sani ina kula Tima. Tun da can baya ma fa shi ake ce shi girman kan ne da shi ma fa saboda baya kula yan mata.
Gaskiya. Haka zai iya yiwuwa. Saboda yana aikata hakan ma akan matarsa.
Kamar da ƙunshe magana ce wannan. Eh?
Gaskiya ban so faɗa maka ba. Amma abokinka baya kula ni tunda na shigo gidan nan. Kwata-kwata ban san dalili ba.
Subhanallah. To amma Maryam, wannan maganar take gaskiya ce kuma kazafi kike masa?
Kazafi. Me riba na dan na yi ma mijina kazafi? Na fi faɗa maka haka ne saboda na ga cewa kai aminansa ne. Da ba zan iya yin maganan nan da kowa ba. Kuma ba na son ya faɗi ya mutu yau ko gobe, ba fata nake ba, Allah ya kama shi da laifin hakkina.
To amma gaskiya wannan maganar babba ce wadda ya kamata a ce an san dalilin faruwarta.
To.
Amma zan sami shi magana.
Ba dai haka ne.
To shi ne. Zan koma. Sai da ci.
Kai da gida.
Ci gaba da haƙuri.
Na gode.
Me ke damun ka?
Babu abin da yake damuna. Bacci ne kawai ke so ya ɗauke ni.
Bacci kuma idan ka buɗe?
Share kawai. Rufe idonki. Please. Rufe idonki. Kar ki buɗe ba. To miƙe. Kar ki buɗe idonki. Ka buɗe.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya shirya maka.
Kin fara ko? Yawwa, na manta ban faɗa miki ba. Jikin baba dai ya yi sauƙi. Yanzu ma ana shirye-shiryen yadda za a yi a dawo da shi gida ne.
To me saka ɓoye min baka gaya min?
Saboda ina so in ga wannan surprise ɗin da ke fuskar ki kamar yadda nake gani yanzu.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce?
Kamar muryar Tima. Da ki zo mun yi babbar bakuwa. Tima Tima manya. Yau ake a gidan amarya.
Ba gara in zo ba, ni ma na huta da ƙorafi.
Gaskiya kan kin wanke kanki, saura Shehu.
Shehu ma da tare za mu zo, na ga ya sa shiriritar da ya saba, na ce bari ka gani. Ni in yi tafiya na in ƙyale shi.
Amaryar dai tana ɗan kwalliya ne.
Ai gwara ta shiga ta kintsawa mijinta kwalliya.
Bari dai in duba, ina ganin ta gama ma, amma na ga har yanzu bata fito ba. Dan yi haƙuri, zauna. Assalamu alaikum. Maryam. A'a. Ke ko shiryawan ma baki ba ma. To duk da baki shirya ba dai, dan Allah zo ki dan ba wannan bakon tawa abin sha. Tun da ke kaɗai take jira fa.
Ba ka ce ba baƙuwata ba ne. Za ka iya zuwa kai ka bata abin sha.
Haba Maryam. Ai na ɗauka cewa duk bakon da ya zo cikin gidan nan bakona ne da ni da ke gabaki ɗaya.
Banda irin wannan karuwa.
Karuwa. Subhanallah, wannan wace irin magana ce, Maryam?
Kaga, ni ba zan je ba. Kawai ka tafi, idan ta tafi za ka iya zuwa ka same ni.
Look Maryam, baƙonka annabinka fa. Tunda wannan baiwar Allah ta yi tattaki ta zo gidanmu domin ta yi mana farin ciki akan auren da muka yi. Ai ya kamata mu yi marhaban da zuwanta. Ki kwantar da hankalinki fa, ki sanya wa zuciyarki ruwan sanyi. Babu komai tsakanina da ita ba.
Ya za a yi tana mace ta zo min cikin gida banda cin fuska? Wallahi darajan ka ta ci. Da wallahi da idan na fita zuwa zan yi kawai in kore ta.
Naji. Thank you very much. Ta ci darajar tawa. Yanzu ni da ke mu je ku gaisa kawai sai mu sallame ta ta tafi. Dan girman Allah Maryam. Ki so mu ci, dan Allah ki rufa min asiri. Please.
Yau dai gashi na yi kwalli da amaryar taka.
Kwarai kuwa. Ga ta nan sarai abinta.
Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Ga amaryar naka sai kyalli take yi tana wani shining.
A Tima banda sharrafa.
Sharri ko gaskiya, kai baka gani ba ne? A'a, ikon Allah. Yau ya gajiya. Ko ka ki ko ka so, sai na ba mu amaryar ka likici.
Wani irin liket kuma? Ki rufa min asiri.
Ki ji amarya.
Kina so ki kama mijinki da abinci, kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki ɗora mai man shanu, kina mishi fifita, yanzu zai manta da kansa. Kika haɗa da sakwara da jan miya, kin gama da shi wallahi.
Tima. To ai tana ta san hakan ai.
A'a wallahi gara in baki like amarya, ko ba haka ba?
Na gode.
Ina zuwa.
Tima, shi dai zaki zo din da gaske, na ɗauka wallahi wasa kike.
A'a wallahi. Ai kai ka san dole in zo saboda ka san shi wancan shashasha ne. Zan zauna ne in ta jiran shi yana samun rana yana cirewa. To ina zan iya? Shi yasa na ga garin wanke kafata kawai in zo ya fi sauƙi.
Gaskiya na ji daɗi. Allah ya bar zumunci kawai zan ce.
Ba matsa. To magana ta gaskiya ofis fa an fara korafi. Ya kamata ka dawo ofis kana zuwa da wuri. An ce kana latti.
Wallahi amarya ke riƙe ni.
To in amarya ke riƙe ka, amma muna da buƙatar ka a ofis. Saboda ya kamata ka rabu da angwancin nan da ka gama ci a cikin gidanka, ka dawo da shi ofis ka juye mana ragowar.
To wannan dai ziyara da kika yi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Amarya, ga wata ƴar tsaraba da na zo miki da shi, na ce ya kamata in kawo miki, amma fa ki ya haƙuri ba yawa.
An gode sosai.
In zan tashi zan tafi.
A'a, za ki tafi ai baki sha.
A'a, kar ka damu. Na gode.
To, mu je in taka miki ko?
Sai an jima amarya.
Amma gaskiya Maryam bai kyauta min ba. Bai kamata a ce kin kore ta gargatsau haka ba.
Ni yaushe na kore ta?
Kora da hali kika yi mata. Wallahi tallahi kin ba da ni. Kin kunyata ni. A ce Tima a cikin gidana a yi mata irin koran wulakanci irin wannan?
Gaskiya. Ai dole zaka damu tunda akwai wani munafunci a tsakaninku. Sanin da ta yi maka har ya kai sanin abincin da zaka ci ma ta san me kake so.
Ohoho, Maryam ke.
Sannan ka kalle ni ka ce min wai babu komai a tsakaninku.
Gaskiya Maryam kin cika rigima wallahi.
Kaga, tunda ta fahimce ka fiye da kowa, ka auro ta kawai ka kawo ta cikin gidan nan sai ku zauna.
Na faɗa miki babu abin da ke tsakanina da ita. Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za ta san abubuwa a kaina. Ba fa tun yau muke tare da yarinyar nan ba fa.
Kaga Sani, dan Allah ni ba tashin hankali nake so ba. Kawai ka sake ni, ka ɗauko Tima ka da ita cikin gidan nan ku ci gaba da zama. Tunda ta yi maka fahimtar da babu wanda ya yi maka.
Maryam kin san abin da yake faɗa kuwa?
Na sani.
Yanzu har cin mutuncin da ke tsakanina da ke ya kai haka?
Au, baka sani ba? Ai ya wuce haka.
To shikenan. Zan auro Tima in kawo ta cikin gidan nan. Sai ki duk abin da zaki tunda da ke baki cin kuɓa.
Dama can abin da yake ranka kenan. Bai sa tuntuni baka faɗa ba.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta ne gora fari tas.
Albishirinka.
Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rina a kaba. Watakan mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abun ba fa ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Dan halak, dan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakana kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yo shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bashi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu za a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki. Ke tun kan dare yayi, wallahi ki fito da wanda ya miki wannan cikin.
Na shiga uku.
Yawa duk wani mai yunkurin yi miki illa, Allah ya tona asirinsa.
Producer Hayatuddin Yakubu, co-producer Mujitafa H. Muhammad, story Hussein Ali Muhammad, screenplay A.U. Usman.
Dan halak, dan halak.
Directed by Hussein Ali Muhammad.
Dan halak, dan halak.
Yau ɗin nan zan aika ki lahira.
Dan halak, dan halak.
Don't be left out.
Dan halak, dan halak, dan halak, dan halak.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka. A ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka. Kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu. Domin so halitta ce.
Matata ce, babu wanda ya kai ni sanya ga cewa ta rayu. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetanta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga mu.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim?
Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba.
Ban san daga inda zan fara ba.
Ki fara ta ko'ina, wannan ba damuwa ba.
A companion, a life partner, and a stranger entangled in a web.
Zarau, dan Allah ki haƙuri. Kake manta alƙawarin da muka yi da juna.
Ba laifi na ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum, gaba ɗaya nake son shi.
Na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi, ki mai da al'amuranki ga Allah.
A companion flatters and gives you attention when you are in need. A life partner is ready to make sacrifices at all times.
Ni kamara?
Idan akwai abin da ya fi mari muni zan miki shi.
Kai fa taiwa laifi ba Allah. Ni kaina na fahimci haka.
Kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana.
Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film, Bako.
Masoyi ko mashirmaci, haka soyayya take?
Ina son ka adana kalamanka kar sa kai ka zubaro ka.
Ina son gaya mana abu ɗaya, ka kiyaye kanka.
Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa. And a stranger is unpredictable. In the stillness of the night, a figure appears in the dark. Whose figure is this? Find out in Bako.
Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Zan ɗau mataki don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Dan Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni.
Ina zaki je?
Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the Sizzling Siren, Rahama Sadau, and Nuhu Abdullahi with others.
Ina son ta, ba zan iya cire ta a raina ba, amma wallahi da inganta da wani gwara in ga gawarta wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by Musti Jr. and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Bako. Rayuwa ta bata da amfani. Babu abin da ya rage mu. Ba jin daɗin rayuwar sanya ba. Tunda wannan magana ta fita kenan. Get set to see a thriller that will stun you. Bako, coming soon.
Man zina zina bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kayi da kanwar wani sai an yi da kanwarka, kayi da yar wani sai an yi da yarka, kayi da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne.
Ta haka ka saurara mu. Bayani ba zai gamsar da kai ba. Sarƙafa harshe ba zai sa ka gane ba.
Auren da ko wata 5 bai ba za ki ce min cikin wata 8?
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure.
Daga kamfanin AA Kabuga Productions.
Ke baiwar Allah, mai jaririn nan ya aikata miki? Sha naƙuda shi da wahala, amma kike nema ki kashe shi. Wannan yaron da kike ganin shi ya fi banza watsewa, ya fi shege shegantaka.
Duk inda ka ji an ce Allah ya ba da zama lafiya, to ka ji an ce Allah ya kawo ciki da goyo. Amma ko da ta samu nata cikin bai zamo mata wani abin farin ciki ba. Tabarmar kunya.
Banza karuwan gida. Ina ina yar matsiyata, fito ki bar min gidan ɗana. Da ɗan titi kike so ki haifar min a cikin gidan ɗana?
Ke shi umma dakta.
Na sake ki saki da. Dan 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 gaba kura baya sayaki. Tabarmar kunya.
Dan Allah dan Annabi ka kashe ni. Ko kuma akwai wata masaba da ta amince mutum ya kashe kansa.
Itin da zuciyarki ta cika da shari da munafunci da zalunci da fasikanci, irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga wadda fita ba.
Ibrahim Maishunku, Abba Al-Mustapha, Maryam Gidado, Inuwa Ilyasu, Ladidi Muhammad, Sani Garba SK, Asama Usani, Hajiya Hadiza Sa da dai sauran jarumai. Tabarmar kunya.
Mara mutunci, yau sai kin gaya mun uban wannan ɗan na hannunki.
Ni ne ubansa kamar yadda na gaya miki, mu ne kakansa.
Abba, Abba, ni yarka ce. Jininka, ya aka yi ka bari harshe na ya shiga cikin zuciyanka, ya buga maka ganganyen aikata mummunan abu irin wannan, wanda ko kare ma ba zai shinshina ba, ko a harnan da kyamatarsa za su.
Labari da kuma tsara shi AA Sharif Gabari, shiryawa Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, jagororin shiri Umar Kabara tare da Sadiq D Sheshi, ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Dan Jummai Kabuga.
Ki karɓo nan ki kashe ni, ko na je wajen Ubangiji in tarar da azaba da ta dace a yi min ita.
Wallahi ni ce ya mace ta farko wacce za ta fara kashe mahaifinta ba tare da ta yi nadama yanzu ko nan gaba ba.
Hafsa, karɓi ki kashe ni.
Tabarmar kunya, shirin Ali Wazmi.
Da idanuna ne gamo da yarinya, kyakkyawa ke nake yi wa soyayya.
Da idanuna ne gamo da babban yaro, kyakkyawa kai nake yi wa soyayya.
Kin san dai kunya tana cikin soyayya, Tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama na duniya. Ko cikin soyayya.